Har an taɓa tambayin shi, aka ce masa, akan kalla baka ci komai? Ya ce wallahi na koshi, har gyatsa nake. Aka ce da me? Ya ce da salatul fati. To amma ka ga yanzu abubuwan mu nan duk ya canza. Shi hannan mu nan in ka dawo, shi mu shi Malam Umar Sandar radiyallahu, ba wai ka san halinsa ba, ka san matsayinsa ba, matsayinsa bai sanuwa, amma wallahi ƙaunar da yake wa annabi ya wuce duk yadda za a zauna a sifanta maka. Duk mutumin da ya karanci wani abu na sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da irin halayensa, to idan ya gan shi annabi ne zai faɗo a ran shi kawai, saboda rayuwar yadda ta koma. Allah ya ba mu sa'a. Na'am.
أهلا.
Muna lale, muna marhaba.
بشهر الفرح.
Da zuwan watan farin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man fariha bina farihna bihi. Duk wanda ke farin ciki da mu, mu ma muna farin ciki da shi.
شهر ذهاب التره.
Watan da yake tafiyar da kowane irin bakin ciki. Uhilla bi yumnil lisururi mumazija. Wato shehu ya ce mu fa ba wai watan Rabiul Awwal ba ne yake tuna mana annabi, a yana motsa mana gyamban soyayya. Mu dama can kullum cikin tuna annabi ne. Ganinmu yana tuna mana annabi, jinmu yana tuna mana annabi, numfashinmu yana tuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani ɗanɗano yana tuna mana annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka shehu ya ce wa azkuruhu indal agani wa izhala mazaqo fa hu umri muzaqi wa muskiri. Akwai da gida wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari. Saboda haka mu ba Rabiul Awwal ba ne yake tuna mana annabi, a yana fama mana gyamban soyayya ne. Na'am.
وفخرنا.
Watan Rabiul Awwal shine watan alfaharinmu.
والمره.
Da kuma jin daɗinmu. Almarahu ma'anan shi shiddatul farhi wan nashadi, shine ma'anan marahu. An gane ko? Amma idan ba cikin annabi ba ne ba a so. Nishadi in ba cikin annabi ba, ba cika so ba, yana haifar da girman kai. Yasa Allah ce wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula. To amma idan marahunka cikin annabi ne, to kai in za ka yi girman kai a cikin annabi, ba wani za ka yi wa ba ai ko? Ko kana zaune ne kawai sai aka ce ai jinjirin watan haihuwar annabi ya kama, sai ka fashe da kuka ka ce Allahu akbar, ba dan shi ba da arna ne mu, ba dan shi ba da mutanen banza ne, da duk shegu za a haife mu, ba maganan aure ballan tana karanta ayoyin Qur'ani, walle kai wannan annabi ya kamata in yi alfahari da shi. Kawai sai ka tashi kai wanka, ka ɗauko rawani, ka ɗau ka sa riga babba, ka sa alkyabba, kai rawani, ka ɗauko sanda ka dinga tafiya haka. Wallahi ba na kar ka taɓa damuwa da surutan da mutane za su yi daga da'awa bai ina kai ka san abin da kake ji, saboda idan lokacin ya wuce ko ba za ka kare ba. Saboda ka girman kai da takama da nishadi da alfahari ba kyau, amma in aka shiga irin wannan ranakun ka yi. Ba na gaya muku lokacin da annabi ya umarar ban kwana ba, Abdullahi dan Rawaha yana gaban annabi yana irin wannan takamar, yana tinƙaho, yana alfahari, yana girman kai, yana hura hanci, kuma yana waƙa. A sai na Umar ya ce haba haba Abdullahi, a fi haramin lahi wa bayna yaday rasulillahi taqulu shiran? Annabi ya ce khalli anhu ya Umar, ƙyale shi, wannan tafiyar da yake ba ta da kyau, amma a nan tana da kyau. Saboda haka idan aka haifa annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka san zaka iya yi na jin daɗi, ai mutane a ga an fito an hau dawakai an yi rawani, arna ma tsoro za su yi. Saboda haka babu komai an yi haka, yana da kyau. Allah ya ƙara mana sansa.
آمين.
Allah ya ƙara mana sansa.
آمين.
Na'am.
شهر النبي الأفضل.
Watan zuwan annabi wanda ke mafifici a cikin annabawa da manzanni. Wa laqad faddalna ba'd annabiyina ala ba'd. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Kaji ko?
Sannan aka kawo ulul azmi, su ma aka fifita su. To amma annabi duka ya fi su. Ya sa ya mawaƙi ke cewa wai wa lailatul maulidi indal ulama afdalu min lailatul qadri fa'alama, afdalu min lailatul qadri fa'alama. Wa lailatul maulidi indal ulama afdalu min lailatul qadri fa'alama. Daren haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin malamai ya fi daren lailatul qadri. Ina gaya ma dan ka sani.
شهر الفلاح.
Watan da ake samun rabauta a cikinsa. Da kuma farin ciki.
والسرور. شهر.
Wata ne wanda yake
به.
wato saboda albarkar annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kawo.
نعم، ساد الدهور.
Sai da ta kai ya shugabanci zamanai. Watan Rabiul Awwal shine shugaban watannin zamanai duka, saboda ya kawo mana annabi sallallahu alaihi wasallam.
موشه.
Abin yi wa kwalliya.
بين الشهور.
A tsakanin sauran watanni.
متوج.
Mutan wajen wanda aka yi masa kambe irin na mulki.
مكلل.
Abin dajiyewa da kyalkyali, kyale-kyale, an dajiye shi da kyale-kyale. An sa masa kambe, crown ko?
نعم.
Kuma an dajiye shi da kyale-kyale na.
أهلا.
To, alam muna lale muna marhaba haihuwar annabi wanda yake wanda ya buɗe.
إجلاق كون الفاتح.
Igilaka kauni, wanda ya buɗe makullan da aka kulle kasantattu a ciki. Annabi shine ya buɗe padlock ake cewa ko?
نعم.
To annabi shine ya buɗe an kulle kasantattu a ciki, alfatihi lima ugulika ya buɗe su.
الفاتح.
A matsayinsa na mai buɗewa ga dukkanin abin da yake a kulle.
من خص.
Wanda aka keɓance shi da buɗe-buɗe guda uku: fatuhun qarib, fatuhun mubin, fatuhun mutlak.
بالفواتح.
Ko ka ce fatuhun zulmaniyun, fatuhun nuraniyun, fatuhun rabbaniyun. Allah ya keɓance annabi da wannan duka.
صلى الله عليه وسلم.
Duka waɗannan buɗe-buɗen Allah ya bashi. Fatahan qariba, inna fatana laka fatahan mubina, sai iza ja'a nasrullahi wal fathu, shine fatuhun mutlak. Sai ake cewa fatuhul akbari.
نعم.
Wato buɗi uku ne. Akwai buɗi na duhu, shine kuɗi, amma kusan an fi son shi ko? Kuma ai kun fi son shi ko? A ya bai shiru. Fatuhun zulmaniyun ba an fi son shi ba? Kuɗi shi buɗi ne amma na duhu. Buɗi na biyu ana kiran shi fatuhun nuraniyun, buɗi na haske, shine ilimi. Ka haddace alkur'ani, ka haddace hadisai, ka haddace ilimai, kowane ilimi ya zama yana kanka. To wannan ka sami fatihi nurani. Amma fatuhun rabbaniyun shine walittaka, ganin annabi shine babba. Ya zama duk abin da kake so annabi zaka tambaya. Wanda ya kai wannan shi yake kira maftuhun alaihi, wanda inda za a sa masa guba annabi yana iya cewa karkaci. Ƙwarai kuwa. Shehu Tijjani radiyallahu anhu zamansa a bisan gon bai kai annabi ya bashi ɗariƙa ba, sai da ta kan yanko loma yana jiran umarni, ɓangaren dama zai sa ko hagu, sai an gaya mai sannan ya saka. Kuma ba zai ƙara tsakura ba sai an ce mai tsakura. In ya ji an yi shiru abincin ya isa. Idan ko ba a ce ya ci ba haka zai zauna. To irin waɗannan abubuwan su ne. To annabi shine duk aka ba waɗannan buɗe-buɗe gabaki ɗaya. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Na'am.
وهذا.
Kuma shine wanda ya taro wato cikamakin addinai.
ختم الملل. نعم.
Shine wanda ya taro cikamakin addinai gabaki ɗaya.
أهلا.
Inna dina inda Allahil Islam.
نعم.
Ahlan muna lale muna marhaba.
بشهر الخاتم.
Da zuwan watan annabi wanda yake cikamakin annabawa.
شهر نبي.
Watan zuwan annabi wanda yake shine mai raba kyautar Ubangiji.
قاسم.
Duk wata kyautar Allah annabi ne yake raba.
نعم.
Ya ce Allahu mudin wa ana Qasim.
Allah huwal mudi wa ana al-qasim.
نعم.
Inna ma ana qasimun wallahu mudi. Kadai dai Allah ne mai bayarwa, amma ni nake rabawa.
وفاته.
Wa fatihin kuma shine wanda ya buɗe ƙofar dukkan alkhairi.
وخاتم.
Wa khatimi kuma shine cikamakin manzannin Allah ga baki ɗayansu.
وآخر.
Annabi shine ƙarshe a wurin aikowa.
وأول.
Amma kuma shine farko a wurin halitta, sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa a cikin hadisi: ana awwalul anbiya'i fil khalqi wa akhirahum fil ba'si. Ni ne farkon annabawa a wurin halitta, amma ni ne ƙarshen su a wurin aikowa.
أهلا.
Muna ƙara yin lale da kuma marhaba.
بشهر الناصر.
Da zuwan watan annabi wanda yake mai taimako.
للحق.
Ga gaskiya, nasir alhaƙi kenan, sallallahu alaihi wasallam.
شهر الآمر.
Wato wata na wanda yake mai yin umarni.
بالعرف.
Da kyawawan ayyuka. Ubangiji na faɗi a ya ce: kuzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. Ya ce na tambayi mala'ika Jibrilu menene ma'anan wannan, sai ya ce Ubangiji ya ce in gaya maka ma'anan wannan kuzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina, wato ka ba wanda ya hana ka, ka ziyarci wanda ya yanke alaƙa da kai, ka yafe ma wanda ya zalunce ka. Shine ma'ana. Wanda ya zalunce ka, ka yafe mishi. Wanda ya hana ka abin shi, ka bashi naka. Wanda ya yanke alaƙa da kai, daina zuwa wurinka, ka ziyarce shi. Amma idan mai hankali ne. Akwai mutanen da wawaye ne, su ba san addini ba kwata-kwata. Akwai mutum da shi bai san in ana rigima dan ka zo ka gaishe shi ko na bai san wannan ba. Wai ana bani labari wani malami, ka san malamai suna suka tara, haka isken mutum malami ne amma jahili ma ya fi shi aiki da karatun in yazo. Malami ne, shikenan sai yana gaba da wani malami. Shi ko malamin sai ya duba hadisan annabi ce bai kamata ba, da Allah ku tashi ku raka ni je in ziyarci malam wani. Suna zuwa ku sai aka tadda lokacin magariba yayi, suka gaggaisa, sai ya ce bismillah, to sai ka shiga kai mana sallah tun da Allah ya sa ka zo. Ja ka shiga dai, ja ka shiga, a ka shiga, ja kai ne bakonmu. Da ya shiga yi karatun Fatiha da sura, to ashe a cikin ayoyin da ya karanta ya karanto a in tukfu ma fi anfusikum, in tubdu ma fi anfusikum aw tukfuhu yuhasibkum bihi Allah. Ha, shikenan bayan an idar da sallah aka yi addu'a, zai tafi, zai ce to sai an jima, sauka lafiya. Shikenan bayan ya tafi sai almajirai suka ce wallahi wani ya kyauta, wallahi wani ya kyauta, akaram kallah mu ma mu samu lokaci mu je mu je. Ce ku rabu da shi, mutumin banza, kun san dalilin zuwan shi ba? Zuwa yi zage ni, ba ku ji ana sallah abin da yake cewa ba? Wato abin da na ɓoye a zuciya shi ne Allah zai mai hisabi da shi. To kaga wannan irin waɗannan wawaye mutane, yaushe zaka je ka ziyarci irin su? Wanda bai da fahimta kwata-kwata ka bashi inda yake. Abinda ba a so kar ka zage shi, kar ka yi magana shi. Waɗanda ba su san ka san shi ba ma kar ka nuna musu ka san shi. In ana maganarsa ko yabo ko zagi kar ka sa baki, ba ka san shi ba kawai. Wanda kuma suka san ka san shi suka kawo maganar shi, ka faɗi alherin shi. In wurinsa za su ka gaya maka ce in an je a gaishe shi, amma kar ka je kan kar ka kai kanka dan kar wulakanci ya same ka. Akwai mutanen da wawaye ne, kar ka tashi ka je wurinsu.
نعم. شهر الظاهر.
Watan annabi wanda yake wato wanda ya bayyana, watan annabi wanda ya bayyana.
نعم. بكل وصف.
Da kowace irin sifa wadda take kyakkyawa.
أكمل.
Mafi cika. Ya ce muna ƙara yin lale, muna marhaba, muna cewa oyoyo.
بشهر السيد.
Da zuwan watan haihuwar shugaba.
صلى الله عليه وسلم. لأحمر.
Ga waɗanda suke jajayen fata.
وأسود.
Da kuma waɗanda suke baƙaƙen fata.
من هذا.
Wanda itaro.
سبق السؤدد.
Kofin shugabanci. Duk wani kofi na shugabanci annabi ya cinye shi.
نعم.
Ko ba tare da an yi tsere da kowa ba.
يوم اعتذار الرسل.
Ranar da manzanni za su riƙa wato a ba da hanzari, za su riƙa ba da hanzari suna cewa nafsi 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 wa ummati ya ƙulu rasulullah
صلى الله عليه وسلم.
Akrim bihi aina. Ranar alkiyama ba wani annabi da zai yadda wani biyo shi a baya. Eh, za ka gansu su ma kowa da kansa yi ya gan su, kai kai, ku je mana, ku je mana, ku ce kowa can mana, kar ku zo ku ja mai matsala. Amma abin da zai burge ka da shugaban musalla sallama, shi kuma ce ake ummati ummati, su suna nafsi nafsi, shi yana ummati ummati. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
وقد كفاها.
Hakika shugaba ya isarwa annabta da manzanci.
كلها.
A aba'aha.
نعم.
Ya isarwa annabta da manzanci a aba'aha.
نعم.
Nauyaye-nauyayenta. Wa kallaha.
وكلها.
Da kuma wahalhalunta.
كلها.
Kullaha, ga baki ɗayanta.
نعم.
Duk wani nauyi na annabta da duk wani nauyi na manzanci, annabi ya ɗauke wannan gaba ɗaya, ya ɗauke wa annabawa.
بقوله.
A yayin faɗinsa da ya ce, Ana laha, ana laha, ana laha.
أنا لها.
Ni ke da ceto a yau ba wani ba, ni ke da ceto a yau ba wani ba, ni ke da ceto a yau ba wani ba.
عند اشتداد الوجل.
A yayin da aka shiga matsanancin tsoro da firgici, yau mai firrul mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. To a wannan ranar ne fa shi annabi hankalinsa a kwance.
Sallallahu alaihi.
A ranar ba wanda zai iya zuwa kusa da Allah, babu. Alƙalami shi kansa tsoro yake, shi ma Allah ɗin sai da yi wani abu, wai Hausa suna ce ana tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro, wai dan mu mutane mu san fa yau fa ba ranar wasa ba ce. Da Allah ya kalli alƙalami ya daka mai tsawa, kai, ilimin da na baka ya kai da su? Sai ya hau mai kyarkyata ya kasa ba da amsa. Na ce ya kai da su? Ya ce na zuba su a cikin Lauhul Mahfuz. Ya ce waye shaidanka? Na ce waye shaidanka? Sai annabi ya taso, sai ya ce ya Ubangiji, ni ne shaidan shi. Ya ce to masoyina, kai ne shaidan shi? To ai kai baka magana da son zuciya. To alƙalami je ka, kai allo ina kake zo, kai ina ilimin da alƙalami ya zuba cikin ka? Ce ya Ubangiji, na zuba su a zuciyar Israfilu. Ce waye shaidanka? Sai allo ya kama mai kyarkyata shi ma, sai da annabi ya je kusa da shi ya ce ni ne shaidan shi. Ya to ai kai baka magana da son zuciya. To shikenan allo je kai, ina Israfilu? Sai gashi shi ma. Ya ina ilimin da muka zuba a zuciya? To ƙarshe dai da annabi ya ga haka, sai kawai ya tafi gaban zati, sai ya faɗi ya sujada. To wannan ne ya sauke duka hararar da ake ciki. Sai zati ya ce masoyina, yau ba ranar sujada ba ce, yau ranar da za ka roƙa a baka ne kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yau ba ranar da ka min sujada na yadda, ni kuma yau ina so kai ma sai ka yadda. To za ka ɗago kawai faɗi abin da sal tuɗa washfa tu shaffa, roƙi abin da kake so mun baka tun baka roƙa ba, nemi ceton duk wanda kake so mun baka ceton shi. Shi kenan kawai. Saboda haka Allah ya ƙara mana san shi, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda zai ceta. Ya Rabbi, ya Rabbu, Ya Rabbahu, ya Samadu.
آمين. آمين.
Fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu.
آمين.
Ya Barru.
آمين.
Ya Witru.
آمين.
Ya ainul muradi ajal.
آمين.
Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu.
آمين.
Agis ubaidan wa farrij karbahu abadan.
آمين.
Ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu.
آمين.
Anta al-giyasu li kulli khaifin wajal.
آمين.
Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu.
آمين.
Farrij li ummati khairil khalqi gammahum.
آمين.
Wala yanaluhum nasabun wala hasadu.
آمين.
بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد.
آمين.
صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.